Akwai auren da an yi shi farkonsa da daɗi, tsakiyarsa da daɗi, ƙarshensa da daɗi. Shi sa ma Hausawa sukan ce in sun ga mutum ya yi aure, yana yin auren abubuwa sun fashe, arziki ya samu, sai a ce ai ya auri mai ƙashin arziki. Idan kuma sun ga mutum ya aure komai ya ruguje, abubuwan sun lalace, sun taɓarɓare, sai a ce ai ya auri mai ƙashin tsiya. To malamai sun bincike ta kan wannan fannin, ba wani aure, ba wata mace mai ƙashin tsiya ko mai ƙashin arziki. Kawai haɗuwa ce ta ɗabi'a, haɗuwa ce ta ɗabi'a ta sunaye. Kamar yadda sunayen mutane suka bambanta, haka ɗabi'unsu da halayensu ya bambanta, haka arzikinsu da haɗuwar arzikin ta bambanta. Saboda haka malamai sun kasa aure da ake yi gaba ɗaya kaso tara. Akwai kaso na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na bakwai. A fannin na ɗaya ba shi da kyau, na biyu yana da kyau, na uku ba daɗi, na huɗu tsaka tsaki, na biyar yana da kyau, na shida ba daɗi, na bakwai yana da kyau, na takwas yana da kyau, na tara tsaka. Saboda haka ya za ka gane wanne za ka yi? Sai muka ba da kyauta da misali. Duka waɗannan matan misali ne idan mun yi aure su aure ne mai kyau. Mun tace mar, mun wanke mar, mun dafa mar, mun zuba mar a faranti kawai sai dai ya amfani da shi. Maimuna, Aishatu, Nafisa, Hauwa'u, Umma Kulsum, Khadija. Ba kuma muna nufin duka shauran matan da ba wannan ba ba shi da kyau. A'a, an tsinto ne, an zaɓo man masu kyau. A wa'yancan za a iya samun masu kyau, za a iya samun auren mara kyau. Tunda fannin malaman suka gano. Kuma malamai da dama sun rubuce-rubuce kan wannan fannin. Kamar yadda likitoci suka gano cewa idan za a yi aure an gwada jinin wance da wane za a iya haifar 'ya'ya masu sikila, ko a gano za a iya haifar ɗa mai larura iri kaza. Kai binciken ma yayi nisa, ana iya ganowa idan kaza ya faru ko kaza ya faru za a iya haifar ɗa namiji ko mace. To a wannan fannin Larabawa sun yi nisa da bincike, magabata sosai sun fitar da ɗabi'a ta aure. Kuma ɗabi'an mutane guda huɗu ce a wannan fannin. Akwai masu ɗabi'ar ruwa, akwai masu ɗabi'ar ƙasa, akwai masu ɗabi'ar wuta, akwai masu ɗabi'ar iska. Za ka ga duk inda ruwa yake da ƙasa abokan tafiya ne. Shi ne suke cewa rafi da mari, ruwa da ƙasa. Duk ruwan da ake daga sama ƙasa ce take ɗebe shi kuma ta zauna lafiya. Sannan in kai ta haƙa ƙasa, kai ta haƙa, za ka tarar da ruwa tsundum, shi ma yana zaune cikin aminci. To ashe abokan juna ne. Sai malamai suka gano, eh lallai da ruwa da ƙasa abokan juna ne. Amma da wuta da ruwa a ada'u ne, maƙiya juna ne. Domin idan wuta tana ci, in ka ɗebo ruwa da ya fi ta yawa kana zuba za ta mutu. Take ruwan zai kashe ta, kaga ba sa shiri, ba sa jituwa. Sa'an nan idan wutar tana ci da yawa ka ɗebi ruwa ka zuba, in dai wutar ta fi shi yawa za ta ƙone ruwan. Kaga ba abota, tsanar juna ne. To a mutane ma haka ɗabi'a take. Sa'an nan akwai ƙasa, idan wuta tana ci ka ɗibi ƙasa da yawa ka zuba za ta kashe. Idan kuma wutar ce tafi ƙasar yawa tana ci, in ka zuba ƙasa za ta ƙone ta. Nan ma ba sa jituwa. Amma da wuta da iska suna jituwa. Idan wuta tana ci, iska tana kaɗawa, wutan nan za ta yi ta ci babba sosai da sosai. To haka ɗabi'a shi ta wannan ilimi yake. Hatta ga zaɓe, hatta ga jagoranci, ga shugabanci a wannan fannin malamai sukan iya gane wane idan i takara shi da wane, to wallahi sai wane ya yi nasara kansa. Sannan ana iya ganowa idan wane ya zama shugaban ƙasa na ƙasa kaza mai suna wane, to ƙasar nan za ta samu arziki mai yawa. Mutanen ƙasar za su samu zaman lafiya. Idan wane ya zama shugaban ƙasa na ƙasa kaza mai suna wane, to za a yi ta yaƙi a ƙasar. Akwai kuma wane in ya zama shugaban ƙasa a ƙasa kaza, za a yi ta arziki zai yawaita, a yi ta samun arziki. To shi ma wannan wani fanni ne.
Wanda an so a wannan fannin kafin ma mutane su ware shugaba, su ware jagora, su ware wanda ya cancanta su zaɓa, su fara bi su ga ya alaƙarsa da ƙasar, ya alaƙarsa da arzikin ƙasar ko zaman lafiyar ƙasar. Kuma wannan ta faru da yawa. Kai mai kallo da saurare, za ka ga akwai wane sanda yana mulki arziki ya samu, za a ga akwai wane sanda yana mulki ba zaman lafiya, za a ga akwai wane sanda yana mulki zaman lafiya ya samu, za a ga akwai wane sanda yana mulki talauci, kuma ba a san ransa ba, a'a, ɗabi'ar sunansa da sunan ƙasar da yake mulki ce. Don haka za mu fitarwa da mutane wannan nan gaba da yardar Allah. Haka local government, haka state government, haka federal government. Saboda haka mai suna Sani, ga mafita nan, za mu ba da suna na gaba da yardar Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Da yardar Allah yau za mu ci gaba da kawo mutane mafita ta yadda za su roƙi Allah da sunayensa tsarkaka, ba sai sun je sun yi tsafi ko shirka ko wani abu makamancin haka. Domin Allah yana son bayi masu roƙonsa, Allah yana son bayi masu yawan addu'a. Shi bawa in ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, jibi in ya ganka ma zai iya ɓuya. Ko in gida kake zuwa ya ce a ce baya nan. Amma shi babban sarki mai kun fayakunu yakan yi fushi ma da bawan da baya yawan roƙonsa, saboda shi ganiyu ne, mawadaci ne, kuma komai nasa ne, kuma ba shi da buƙatar komai a gurin kowa, amma kowa yana da buƙata a gurinsa. Saboda haka za mu kawo mafita ta mai suna Habibu. Asalin sunan shine Habibullahi, masoyin Allah. Sunaye ne daga cikin sunayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Habibullahi. Amma mu Hausawa mukan ce Habibu kawai. To dukkanin mai wannan suna idan yana neman mafita, maƙiya ne sun sa shi a gaba, harkoki ne ba daɗi, a'a yana ƙara neman tsari ne da kariya da fatahi da buɗi, a'a yana so ya gama lafiya ne, to Allah dai ya san niyyar mutum, kuma ita niyya a zuci take. Sai ya ƙudure da dukkanin niyyarsa, sai ya zauna ya roƙi Allah ta kan waɗannan sunaye. Zai iya zama lokaci ɗaya ya yi, zai iya raba su, yau ya yi wannan, gobe ya yi wannan, jibi ya yi wannan, ya danganta. Kuma duk mutumin da muka sani a cikin sunayensa akwai harufa. Istinɗaƙi in za a furta wane, to za a ga harufa ne. Shi kuma sound ɗin, sautin, shine mai saurare zai ji. Don haka istinɗaƙi, sound, sauti na Habibullah, Habibullah, akwai waɗannan harufan kamar haka. Su ne suke fita lokacin kiran sunan Habibu. To a cikin sunayen Allah, wayannan harufan kuma da muke gani, wayannan sunayen su ne suke daidai da farkon harufan sunan Habibullahi. Bayan an yi alwala, an yi nafila raka'a biyu, ko kuma an zama ana da tsarki, kamar yadda Allah ya umarni ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye tsarkaka, ya ce mu roƙe shi da su. Sai a zo a zauna a ce Bismillahir rahmanir rahim, huwallahu allazi la ilaha illa huwa. Sai a fara da ya hafizu, ya hafizu, ya hafizu, ya hafizu 88, 88 shine ya daidai da adadin sunan Habibullahi, masoyin Ubangiji. Sai a zo a ja, in yana jan wannan ya hafizu, ya hafizu, ya hafizu, Allah zai ba shi kariya da shi da harkokinsa da yardar Allah. Sai a zo a ja ya basiɗu, ya basiɗu, ya basiɗu, Allah zai ƙara mai yalwa. In yana da shago ɗaya zai buɗe ya zama shaguna da yawa. In yana da gida ɗaya zai zama gidaje da yawa. In yana da kamfani ɗaya zai zama kamfaninnika da yawa da yardar Allah, saboda wannan sirrin na ya basiɗu. Sai a zo a ja ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu adadin Habibu 80. Sai a zo a ja ya Barru, ya Barru, ya Barru 86. Sai a ƙara jan ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 88. Sai a ja ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, afwan, ina cewa 86, 88. Sai a ƙara jan ya Latifu, Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Da yardar Allah yau za mu ci gaba da kawo mutane mafita ta yadda ake addu'a da sunayen Allah tsarkaka. Allah ya faɗa a Ƙur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ud'u li astajib lakum, ku roƙe ni na amsa muku. Kamar an tambaye shi ya za mu roƙe ka, sai yake cewa walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye tsarkaka, ku roƙe ni da su. Kuma sunayen Allah mabambanta ne, kuma suna da tasiri sosai a cikin rayuwa. Sannan akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su zai zama masa rahama da gafara ranar alkiyama. To masana sun yi bincike an gano yaya za a roƙi Allah da kan sunaye da kuma sunanka. To yanda za ka yi shine, kowane suna yana da adadi kuma kowane suna yana da harafi. Duk sunan da za a furta a faɗe shi yana da adadi kuma yana da harufa. To sunan da za mu ɗora shi ne sunan Khadija. Za mu ga harufan akwai kha'un, dalun, ya'un, jimun, ha'un. Khadija ta tashi tana neman kariya da dafa'i da arziki da jalabi a gurin Allah, sai ta roƙi Allah da waɗannan sunaye ta kan harufan sunan daidai da harufan istinɗaƙi furucin sunanta. Ta ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa ya khabiru ya khabiru ya khabiru. Sai ta ja 622 shine adadin sunan Khadija. Sai ta ja ya dafi'u ya dafi'u ya dafi'u 622 adadin sunan Khadija. Sai ta ja ya Allahu ya Allahu ya Allahu 662 da 22 adadin sunan Khadija. Sai ta ja ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru 622 shine daidai da adadin sunan Khadija. Sai ta ja ya Hadi ya Hadi ya Hadi 622 shine daidai da adadin sunan Khadija. Khadija adadin sunanta 622. Za ta ja sunan Allah ya Khabiru ya Khabiru wannan adadin. Za ta ja ya Dafi'u wannan adadin. Za ta ja ya Allahu wannan adadin. Za ta ja ya Jabbaru wannan adadin. Za ta ja ya Hadi wannan adadin. Wasu suna tambaya, to idan Khadijan yarinya ce fa? Idan yarinya ce 'yar ƙarama, sai a samu Zamzam ko ruwa mai tsarki, sai a tofa mata waɗannan sunayen Allah a ciki, sai a bata ta rinƙa sha. Idan kuma akwai allo da tawwada an kuma yi imani da rubutu, sai a rubuta, sai a wanke, sai a rinƙa bata tana sha. To in Allah yadda zai zama mata dafa'i, zai zama mata jalabi, kuma zai mata tasiri a cikin rayuwarta. Dukkanin mai suna Khadija, tunda istinɗaƙin harufan sunanta wa'annan ne. In dai za ka furta Khadija, wa'annan harufan ne. Su kuma wa'annan harufan, in ka duba sunayen Allah da aka fitar, kowane harafi na farko na sunan Khadija shine na farko a cikin sunan Allah. Da haka wannan ismullahi al'azamu ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya, kuma kowane mutum akwai abin da ya niyyata. Allah ya sa mu dace. Za mu ɗora suna na gaba yanzu da yadda Allah. A'udhu billahi ma nawa. Yan uwa masu kallo da saurare, za mu ɗora da fitan muku da ismullahi azam ta yadda za a roƙi Allah da sunayen tsarkaka, kamar yadda Ubangiji ya umarni a Ƙur'ani, inda Allah yake cewa wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye tsarkaka, ya ce mu roƙe shi da su. To ya ake roƙon? Dukkanin mai suna Khadija, a ilimin hisabi, ilimin abajada, adadin sunan Kabiru 252 da 30. To harufan kuma istinɗaƙi sound ɗin da ake furtawa a sunan akwai ka'un, ba'un, a cikin sunayen Allah kuma sunayen da farkon harufan su daidai da farkon akwai zai ja ya Kabiru, ya Kabiru da zai ja ya Basu, ya Basu, zai ja ya Allahu, ya Allahu 230, zai ja ya Rafi, ya.
Bambanta. Haka arzikinsu da haɗuwar arzikin ta bambanta. Saboda haka malamai sun kasa aure da ake yi gaba ɗaya kaso tara. Akwai kaso na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara. A fannin na ɗaya ba shi da kyau, na biyu yana da kyau, na uku ba daɗi, na huɗu tsaka-tsaki, na biyar yana da kyau, na shida ba daɗi, na bakwai yana da kyau, na takwas yana da kyau, na tara tsaka-tsaki. To saboda haka ya za ka gane wanne za ka yi? To sai muka ba da kyauta ga Sani. Duka wayannan matan da Sani yake gani in ya aure su aure ne mai kyau. Mun tace mar, mun wanke mar, mun dafa mar, mun zuba mar a faranti, kawai sai dai ya yi amfani da shi. Maimuna, Aishatu, Nafisa, Hawwa'u, Umma Kulsum, Khadija. Ba kuma muna nufin duka shauran matan da ba wannan ba ba shi da kyau, a'a, an tsinto ne an zaɓo man masu kyau. A wa'yancan za a iya samun masu kyau, za a iya samun auren mara kyau, yanda fannin malaman suka faɗa. Kuma malamai da dama sun rubuce-rubuce kan wannan fannin. Kamar yadda likitoci suka gano cewa idan za a yi aure an gwada jinin wance da wane za a iya haifar 'ya'ya masu sikila, ko a gano za a iya haifar ɗa mai lalura iri kaza. Kai binciken ma ya nisa, ana iya ganowa idan kaza ya faru ko kaza ya faru za a iya haifar ɗa namiji ko mace. To a wannan fannin Larabawa sun yi nisa da bincike magabata sosai, sun fitar da ɗabi'a ta aure. Kuma ɗabi'an mutane guda huɗu ce a wannan fannin. Akwai masu ɗabi'ar ruwa, akwai masu ɗabi'ar ƙasa, akwai masu ɗabi'ar wuta, akwai masu ɗabi'ar iska. Za ka ga duk inda ruwa yake da ƙasa abokan tafiya ne. Shi ne suke cewa rabi da ma'i, ruwa da ƙasa. Duk ruwan da ake daga sama ƙasa ce take tsotse shi kuma ya zauna lafiya. Sannan in kai ta haƙa ƙasa, kai ta haƙa, za ka tarar da ruwa tsundum shi ma yana zaune cikin aminci. To ashe abokan juna ne, sai malamai suka gano lallai da ruwa da ƙasa abokan juna ne. Amma da wuta da ruwa a ada'u ne, maƙiya juna ne. Domin idan wuta tana ci, in ka ɗebo ruwa da ya fi ta yawa kana zuba za ta mutu. Take ruwan zai kashe ta, ka ga ba sa shiri, ba sa shiri. Sa'an nan idan wuta tana ci da yawa ka ɗebo ruwa ka zuba
Za a ga akwai wane sanda yana mulki zaman lafiya ya samu. Za a ga akwai wane sanda yana mulki talauci, kuma ba a san ransa ba, a'a, ɗabi'ar sunansa da sunan ƙasar da yake mulki ce.
Don haka za mu fitarwa da mutane wannan nan gaba da yardar Allah. Haka local government, haka state government, haka federal government. Saboda haka mai suna Sani, ga mafita nan. Za mu ba da suna na gaba da yardar Allah.